Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labaran duniya na gida da na ƙetare daban-daban da ɗumi su. Kar da ku manta, ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zaran mun ɗora sabon labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma. Wannan matashi da kuke gani mai suna Usman ya wallafa wani rubutu a shafinsa na Facebook ana washe gari zai koma ga mahaliccinsa, wanda wannan rubutu shine yake bayyana cewa wato Usman sa'i yayi, amma kafin ya mutu, duk da kasancewar ya yi wannan rubutun kafin mutuwarsa. Batun da ya wallafa ya yi matuƙar wato ba wa mutane ta'ajibi da mamaki yadda Usman ya rubuta. Bara mu karanta kamar haka. Yana cewa a cikin rubutun nashi, yadda ka zo duniya ba tare da an shawarce ka ba, haka za ka barta ba tare da an shawarce ka ba. Tabbas wannan magana da ya faɗi haƙiƙa gaskiya ce, domin ta yi aiki a kansa, domin Usman ya samu hatsarin mota a hanyar Abuja, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Kafin mutuwar Usman ma'aikaci ne a filin jirgi na Abuja, wanda ma'aikaci ne a filin jirgin da ke Abuja, kuma Allah ya masa rasuwa a hanyar Abujan. Bincike da muka samu kuma muka tabbatar da shi shine Usman ɗan asalin arewacin Najeriya ne kuma jihar Zamfara. Allah Ubangiji ya karɓi abinsa, wannan matashi ya koma gare sa. To dama ai ita duniya ba matabbata ba ce, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alkur'ani mai tsarki cewa dukkan mai rai mamaci ne, wato kullum nafsin za'iqatul maut. To tabbas idan kwa dukkan wani abu mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa, to wajibi ne mutane gaba ɗaya da komai da ke duniya su shirya wa wannan rana da take zuwa cikin yanayin bazata, domin ba ta ƙwanƙwasa ƙofa kuma ba ta sallama, lokaci guda take zuwa kuma ta tafi da wanda aka aiko ta domin sa. Shi dai wannan bawan Allah bai wuce mu roƙa masa gafara ba da kuma roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansa da rahama, ya sa aljannatu firdaus makomarsa. Kazalika wato iyalansa da danginsa gabaki ɗaya Allah ya ba su haƙuri gami da juriyar wannan rashi. Allah Ubangiji ya sa yana daga cikin matasan gidan aljanna. Wannan dai mutuwa ta taɓa zukatan matasa da dama, domin kun san dama mutuwar matashi ta gaji haka. Allah ya gafarta mai dukkanin zunufansa. Ya jama'a masu albarka, muna masu amfani da wannan dama domin mu ƙara tunatar da kanmu sanin cewa wato ita mutuwa ala kulli halin za ta zo kan kowa, domin izina da aya da ya kamata mu fahimta, wanda Allah ya halicci duniya domin sa, kuma wanda Allah ya fi so a cikin dukkan annabawansa, wanda Allah ya turo annabawa domin su yi ishara da zuwarsa, su masa sharan fage na tabbatar da haƙiƙanin bayyanarsa, su kuma isar da saƙon da shi ma zai zo da shi domin duniya ta gaskata da abin da ya zo da shi. To shi ma fa Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan yake da tabbaci wato gare mu cewa kowa zai koma ga mahaliccinsa. Wato akwai wata rayuwa bayan rayuwar duniya, ita ce kuma wancan rayuwar ta lahira, ita ce rayuwa madawwamiya. Da fatan za mu ringa tuna ita wannan rayuwa domin kan rayuwar duniya ta ruɗe mu, shaiɗan ya shiga cikin zukatanmu ya mantar da mu lahirarmu da kuma Ubangijinmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan izina ce gare mu, da fatan za mu zama masu shiga taitayinmu gami da bin Allah sau da ƙafa. Wa'azi dai ko kuma mu ce kukan kurciya ne wannan, mai hankali kaɗai kan ganewa. Kuma dai an ce ruwa cikin cokali ya ishi ma'aboci hankali wanka. Yau an kai wane da kai, gobe an kai wane da kai, jibi an kai wane da kai.
Kuma baka san yaushe kai kuma za a kai ka a rako ka a barka a cikin kabarinka ba. Allah Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya Ubangiji ka sa in mutuwar mu ta zo mu cika da kalmatun la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta tarin zunubanmu, ka ji kanmu ba da mu.